Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da zuwa Afradillacon. Afradillacon wani website ne wanda zaka iya zuwa ka saya kyamara ko ka sayi agogo ko kuma ka sayi riga a cikin shi a cikin farashi mai sauƙi. Abin da mutum zai fara a cikin farko shine zai searching ɗin ita kanta website ɗin. Ya za ka yi searching ɗin website ɗin? Za ka saka Afradillacon kamar yadda kuka na rubuta daga farkon nan. Kun ga ya kama interface ɗin. Wannan shine interface ɗin Afradillacon. Da ka danna kan shi, zai shigar da kai cikin site ɗin. In shigar da kai cikin site ɗin, kuma gashi nan muna sai da kyamara, muna sai da agogo, muna sai da riga. To in ka shiga cikin site ɗin, za ka shiga shop now ɗin nan mai alaman jan nan. In ka danna shi, a nan ne zai kai ka cikin inda za ka ga categories ɗin abubuwan nan, kalan agogon da muke da shi, kalan kyamarorin da muke da shi da kuɗaɗen su, da rigunan da kuɗaɗen su. Wannan interface da kake ganin sa, shi kawai hoton agogo ne da riga da ita kyanta kyamara ɗin, ba zai nuna maka farashin su ba. Amma in ka shiga cikin shop now, in za ka siya ɗin, daga can sama kuma in na danna shi, wancan three dot ɗin nan, in muka danna shi, za ku ga ya nuno mana za ka shiga ciki ne, za ka yi log out ne, za ka yi komai a ciki. Wannan shi ne site ɗin Dillacon wanda ake kan yin ta, duk da bamu gama ta ba, ba za mu ba ku allow ku sai dai, amma wannan shine interface ɗin ta. Kun ga gashi nan, ka shigo cikin shop now ɗin, ga kyamarar da muke saya, ga kuɗinta, ga wannan kyamarar ita ma ga kuɗinta, ga sunanta, wannan ita ma ga ta. In ka danna kan alama wannan ɗan blue ɗin, zai shigar da kai cikin inda zaka ga kuɗi da komai da kai payment kai komai. To amma ba za mu ba ku alama allow ku yi payment ku yi kuma, saboda yanzu muke ɗaura site ɗin a internet. Yawwa, to wannan shine interface ɗin abubuwan da muka ɗaura a yanzu, abin da misali kamar suke available a cikin website ɗin kenan. Wannan agogo, muna da agogo guda huɗu, muna da riguna kamar guda huɗu. To haka dai muna da kyamarori guda huɗu. Wannan shine in ka kasa, in ka lura akwai can hoton misali mai kamfani da kuma inda zaka danna ya shigar da kai kana son contacting namu a wani waje kenan. Wannan ita ce Dillacon ɗin. In ka dawo interface daga farko, nan shine interface ɗin site ɗin kenan. Da ƙasa kuma in ka lura, gashi nan na danna shi. Wannan shine in kana so ka shiga YouTube namu, ka je kai contacting namu, ko kuma ga wani sabin abin da muka ɗaura ko wani abu a bidiyo kenan, a kaman bidiyo, tunda wancan site ne ba za mu koya maka ga yanda ake aiki da site ɗin. Ga to wannan shine YouTube channel namu, sabon channel ne misali. To yanzu in za ka yi contacting namu ko kuma za ka bidiyo sabo da muka ɗaura a kai akan wannan site ɗin, a nan za ka je gan shi, ka yi contact ɗin mu, kuma in an sa ne mu dawo maka da shi. To in ka dawo cikin Afradillacon, akwai yanayin yadda mutane suke ganin application. In a kwamfuta ne daban mutum zai gani, in kuma a waya ne shi ma dai daban mutum zai gani. To wannan ita ce a waya kenan interface ɗin, yanda in mai waya ne yake duba wannan site ɗin zai gani. To in mai kwamfuta zai duba site ɗin zai gani, kun ga yanda shi kuma zai ganta. Wannan a haka za ta zo masa a dunkule ne, saboda kun san kwamfuta da waya ba ɗaya bane. To interface ɗin wannan interface ɗin kwamfuta ne, shi za ku ga ya ɗan ci rabi haka. In ka shiga gani, in ka shiga wajen da a can a jere yake, amma kun ga in mutum ya shiga ɗan kwamfuta, kun ga zai ɗan har haɗa masa abun yadda zai gan shi dai a wayarsa kala. In a iPhone kake ko kuma irin wannan katuwar waya dai, Android katuwa haka, to duk yanda za ka ga site ɗin daban-daban, kuma za ta juya maka iya daidai da girman wayanka, haka site ɗin za ta zama maka. In wayar ka yar karama ne, site ɗin za ta matse ta zama maka yar karama dai haka. To kuma za ka iya saving ɗin bayanin ka, misali bayanin za ka iya save shi saboda in kana so gani gaba na Dillacon ɗin kenan. Kun ga na zo wajen saving, kun ga can interface ɗin kullu daga ɓangaren hagu, ga kuma Dillacon. Yanzu muka danna shi, kun ga mun yi saving ɗin shi akan wayar mu. Duk sanda muke son mu shiga wannan site ɗin Dillacon mu sai wani abu, kun ga direct za mu shiga daga cikin wayar mu kawai mu je mu sai shi direct. To wannan shine application na Dillacon. Duk da yanzu muka fara wannan gina app ɗin kenan, kawai mun dan ba su wani feature ne muke dan ɗaura shi haka a internet muga zai ɗauru ya dan fara aiki. To wannan shine, amma ba za ka iya sayan abu kuma.